وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba. A yau muna 2 ko 3 ga wata, shi ma ya kai 4, to duk dai tare suke tafiya. To 4 ga watan 5 kenan ko? 4 ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda yau shine ranar 5 ko? Shi ma wancan ɗayan 6. To 6 ga watan 11 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 98 na gana aka tsaya ko? Darasi na 98 a cikin wannan littafi na tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Kuma ina kallon karatun kamar ya kwana ne a gefe ko? Yawwa, to wannan shine zaton da nima nake yi, saboda babu wata alama da aka yi a inda aka kwana. To tunda an gano inda aka tsaya, insha Allah sai mu tashi a wannan gaba ɗin. To anil Hasan, daga Hasan ko? Kun san muna kan maganar 'yan zafin kai, haka ne? Waɗanda suka nemi fatawan malami ko? Waɗanda suke zuwa su neme ka fatawa already dama suna da matsaya. Idan kana da matsaya kawai ka tsaya kan matsayarka, ba matsala, ka tsaya kan matsayarka in dai addini ne. Amma kar ka tambayi malami kana so ya baka fatawa akan abin da kake so. Ana ganewa? Ya halatta maka abin da kake so, ya haramta maka abin da kake so, ya haramta maka. Mutane suna da wani abu, in zan faɗe shi da Hausa in ce rashin mutunci. Eh, hakikatan kenan. Kar ka ɗauka malami bai da lokacinsa na rayuwarsa, kawai wani bawanka ne da ka siya ka ɗaure. Don haka idan mutum ya tashi sai ya kira malami, sai ya ce da Allah malam, yanzu haka muna nan muna musu ne, muna gardama ne, muke so ka warware mana. Don Allah akwai mara mutunci irin wannan? Malamin addini wanda lokacinsa yake da tsada, shi za ka kira wai kuna gardama ne, kuna so ya warware maku? Akwai ladabi a ciki? Akwai mutunci a cikin wannan? Shi yasa ban ganin laifin malaman da wayarsu ba ta shiga. Na san malaman da wayarsu ba ta shiga, ko ka kira ba ta shiga, saboda irin wannan rashin mutuncin da ɓata mutum lokaci da rashin kan gado ba daidai ba ne. Eh malam, na kira ka ne muna gardama, da Allah warware mana, na ce kaza, wannan ya ce kaza, ni kuma a gani na kaza ne, me kake gani malam? Allah ya gyara zuciyarmu. Dole mu sama kanmu ladabi gaskiya, ba haka ya kamata ba. Ana ganewa?
Mu a cikin mu shehinansu ba sa musu haka, mu amma cikin mu Ahlus sunna za mu yi haka.
E ai su ka ba iya kiran shehi, ai ba a baka dama. Waye baka dama?
Cikin mu musamman
Ba za mu iya yin abubuwan da suka yi ba na tsauri da mai da mutane bayi. Shi yasa ku ga Ahlus sunna in muka ɗauko hanyar 'yan ɗariƙa muke faɗa a bari, saboda ana ba mutum matsayi irin matsayi kamar ka ce matsayin Allah ko matsayin annabi. Ana ganewa?
Mutum yana magana ba mai iya saba masa, sai dai kowa ya shiru. A ɗariƙa kenan. A sunna ko za a taka ma burki, amma raddi, a gyara maka. Sunna kenan. Yawwa, da mun ga malamanmu na sunna sun fara ɗaukar wancan layi, sai mu ce a'a, dama daga can muke, kuka tsamo mu, a dawo nan ɗin dai da ake, ko ba haka ba? Yawwa, akwai abin da suke yi 'yan ɗariƙo ba mu iya yi. Duk abin da ka ji ana faɗa ɗin nan, wata maganar in ba a tsokano ta ba, muna so a batta, ba amfanin tsokano ta. Amma yadda wani mukamin da ka san ana ba manzan Allah, 'yan ɗariƙa suna ba shehunansu, har ma fiye da haka. A to so nawa mutum zai ce idan ga shehunka a zaune kuma ga manzan Allah, don haka idan manzan Allah ya kira ka ba za ka bar shehunka ka je wajen manzan Allah ba. So nawa suke, ga bidiyo nan, so nawa suke faɗi. To ƙalubalen ɗan anti ƙarya ne? Ɗan anti ya ƙalubale ya ce abin da muke yi na haƙiƙa da maganganun da muke faɗa akan haƙiƙa, idan akwai ɗan ɗariƙa, ɗan Tijjaniya da yake ganin ƙarya muke yi, ya zo a haɗa mu da shi a gidan rediyo, kowa duniya ta ji mu. To yanzu a wurinmu ɗan anti ne ɗan ɗariƙa, ɗan anti ne kan gaskiya. Sai lokacin da aka samu 'yan ɗariƙa suka fito suka ce aƙidar ɗan anti ta haƙiƙa ba ɗariƙa ba ce, a'a, wata aƙida ce ta daban. Amma yanzu shi ɗan anti ya yi ƙalubale, ya ce aƙidar da suke kai ita ce aƙidar Shehu Tijjani, ita ce aƙidar Inyasi, ita ce faira, ita ce ɗariƙa. To ku bari su yi magana mana, mu ai muna gefe ne muna kallo, kuma wasa yana kyau, ko ba haka ba? Na fi so ku bari masu magana su yi magana. Yawwa, yanzu ɗan anti da irin ɓaramɓarama irin ta ɗan anti, a ce ɗan anti ya yi ƙalubale a ɗariƙa, duk Afirka an rasa mai amsa wa ɗan anti ƙalubale. Ɗan anti, cikakken ɗan ɗariƙa, ana ganewa, ya yi ƙalubale, an rasa mutum ɗaya tak da zai fito ya ƙalubalance shi. Ai sai ku ja bakinku ku shiru, ku ci gaba da karantar da sunna. Ina gaya ma ahalus sunna, 'yan izala, ina faɗa mana wani abu kullum, kuma ina so ya shiga zuciyarmu mu riƙe. Mu mun ci nasara ne da karantarwa. Eh, mun ci nasara ne da me? Da karantarwa, karantar da tauhidi, karantar da tarbiyya, karantar da mutane ibada, da bautar da mutane gawa ga Allah. Haka muka karanta a littafin nan, da haka muka yi nasara. Ana fahimta? Dalilin nasarar mu kenan. Wannan tafiya da na yi, daga cikin inda na je hada wani gari da ake ce ma 'yan ɗaki, haka ne? 'Yan ɗaki ba, yawwa malam nu, 'yan ɗaki akwai mashi. Wallahi jama'a, in na je wuri ina observation, ina kula da yanayin ƙarfin sunna. Yawan 'yan bida'a bai ban tsoro, yawan 'yan bida'a bai ban tsoro, amma me sunna ke ciki shi abin da ya dame ni. Wannan garin na 'yan ɗaki, ai kaga za ka iya cewa ƙauye ne aka je daga cikin ƙauyuka, amma ina mai tabbatar ma yadda na ga mata da hijabi da niƙabi, na ce izala baiwa Allah, izala ba baiwa Allah. Hantsi leƙa ɗakin kowa, ba gida ba da kenan, hantsi leƙa ɗakin kowa. To kai da kake da wannan nasara ka ta da hayaniya, ya shiru a yi ta tafiya. Sai mutum ya waiwaya bayan shi, shehu ya ga bayan shi ba kowa, duk ka yaye ma shehu almajirai, ka sa su makaranta, ba shi kenan ba, ai an gama. Kuna gane karatu? An huta. Yanda na ga ɗaliban ilimi a garin 'yan ɗaki, nan garin 'yan ɗaki ta jihar Katsina, ga mata da yawa da hijabi da niƙabi, ga son karatun, ga son addini, ga 'yan agaji, ga matasan sunna. Kai malam, Allahu akbar. Yawwa, da muka je garin mashi, matan ma ba su samu wurin shiga masallacin ba, ya cika, sai dai suka tsaya a waje. Da an yi aure ana budiri, masharranta sai su ce wai mashi garin kaza kaza, ba zo ƙarshe. To yanzu mashi ta koma garin sunna, garin mashi ya koma garin sunna, garin mashi ya koma garin izala. Yawwa, izalatul biɗa wa Iqamatis Sunna. Muna gane wannan?
Ashe da karantarwa muke nasara. Ga bayin Allah nan 'yan uwa malamai a nan garin Mashi, ba dare ba rana karatu ake bayarwa. Ana gane wannan? Su ahalus sunna wani in ya tara wancan lungun sai wani ya tara wancan lungun. Yawwa, kowa ya baza me? Duk wanda ya zo sai me? Sai a shigar da shi. Yawan hayaniya ba namu ba ne. Shi yasa dan bid'a abin da yake so a tada hayaniya mutane kada su gane. Amma in aka natsu to za a gane. An fahimci matsala ko? To Allah ya dora mu kan daidai. Don haka Ahlus sunna mu yi ƙoƙari mu natsu kuma mu tsaya tsayin daka wurin koyarwa. Mu ba da ƙarfin mu wajen me? Koyarwa da lurarwa da nunarwa. To kaji Allah ya dora mu akan daidai. Su ƴan izala Allah ya musu baƙin jini. Ko ba gane ba? Da zaran mutum na ƙin wani ce ai ɗan izala ne. Eh? Ka gode wa Allah an ce ma ɗan izala. Wannan baƙin jinin ba komi ba ne wallahi. Baƙin jini ne a wurin mutanen wofi. An gane ai. Kuma ita izala ana amfana da ita ba dare ba rana. Amfana. Kwanan na ai mun ga abin da ya faru. Ba mun ga waɗannan yara da aka kulle su ba? Ta halin da suka shiga? Ka saurari jawabin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. An sako yaran nan ne dalilin maganar Sheikh Abdullahi Balalau. Ana ganewa? Yawwa, baya Sheikh Balalau baya da yawan hayaniya, bai da yawan magana. Tun da ya ce za a sa baki a sako yaran nan, daga lokacin da ya magana zuwa sako yaran ba ya awa 12 ba. Ba a yi ba. Yawwa, ba wai saboda wanda suka yi hayaniya aka sako yaran ba, a'a. Akwai mutanen da Allah ya musu daraja, ana sauraron su, shugabanni na ganin su da darajarsu. Daga ciki akwai shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Kuma in ya tashi yin abu, ko kai da shi zai maka wani alheri, baya balbala wa duniya. Ba mutum ba ne mai hayaniya. Yawwa, a san mutum a san cinikinsa, a san yadda yake. Tun da ya ce za a ɗau matakin da ya dace kuma za a sako yaran, daga maganarsa zuwa sako yaran ba ya awa 12 ba, aka sako yaran kuma aka mutunta su. Muna gane wannan ko? So wannan shine. Don haka shugaba ya yi aiki amma bai yi don wani bayi, domin Allah. Kuma ya yi aikin cikin sirri, wani abin sai dai lalura ta sa a faɗa. Yawwa, idan baka gane ba ka kalli abin da ya faru a Nijar. Ai tsofaffin shugaban ƙasa suka tafi, an saurare su? Amma da shugaba Balalau ya jefa, ba saurare shi ba? Yawwa, kowa da wurinsa. Wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu ya ce kowa da wurinsa. Eh, narfa'u darajatin man nasha'u ne. Darajar shi ce Allah ya ɗaga haka. In dai nan Afirka kai ba Afirka ba har Turai, amma mu tsaya ma Afirka, babu wata ƙasa da ba a sauraron shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Ina mai tabbatar ma da wannan. Kuma in ya faɗa za a ji. Idan za a yi yaƙi ya iya shiga tsakani tare da gudunmuwar sauran malamai sun kashe wannan rigimar, to wannan ƙarama ai bata gagare shi ba. Kawai ya ɗauki waya ce ranka shi daɗe, muna so a sako yaran nan, an gama ce to an gama, shikenan. Abu ne mai sauƙi, bai kai yadda kake zaton shi ba. Don mutane da yawa ma ba san yaran suna na a kulle har yanzu ba. Wasu sun ɗauka abin ya wuce, ashe ana na ana yi. Yawwa, kuma mu matsayin mu, na faɗa na maimaita, ko da yaran suna da kuskure abin da aka yi musu zalunci ne. Ana ganewa ai. Ka rubuta ma waɗannan ƙananan yara cewa wai suna so ne su yi me? Me turancin? Treason. Sunan shi kenan turancin. Wato wani turanci ne aka buga cewa suna so su ƙwace ƙasa ko? Su kada gwamnati ko? Mayunwaci ne zai kada gwamnati? Ai ba abin da yake kada gwamnati irin ƙara kuɗin mai. Kaji abin da ke kada gwamnati? Ya kuma gane ba? Ba abin da ke ƙara karya gwamnati irin zalunci. Yanzu a irin wannan yanayin, in dai ba ƙaddarar Ubangiji ba, ta ya za a yi mutanen da su ƙara cin zaɓe? Ko da malamin addini ya fito Ya ce a sake zaɓen wannan gwamnatin, ya daina mutunci har abada. Ko ba ku ji ni ba? Da za a samu wani malamin addinin Musulunci ko ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa, dama 'yan Shi'a ba ruwansu da zaɓe, to dama Izala ɗariƙa muke zaɓe. To da za a samu wani malami daga Izala ko wani malami daga ɗariƙa ya fito ya ce a sake zaɓar Tinubu karo na biyu, malam, in yana da sauran mutunci to ya gama zubewa. In dai a haka aka tafi, sai dai idan an gyara kurakurai. Yawa, ko ni ya gyara kurakuransa zan ce a zaɓe shi. Misali, in zo in ga an gyara wannan hanya ta Kaduna zuwa Abuja, mutane sun daina faɗawa rami. An gane ai, an gyara tas, ce eh to an ɗauko saiti. In je in ga man arewa ya fara aiki. Eh, wancan gagarumin airport da aka dakatar a Katsina in ga an fara yi. Duk inda aka cuce mu mu ga an gyara, sai mu ce to mu zo a duba mu ga mai ya sauko. Amma matuƙar man fetur bai sauko ba, man arewa baya aiki, hanyoyinmu ba a yi, ayyukanmu ba a yi, sannan ka fito ka ce a zaɓe shi, da wata fiska? Kashe mutane za ka yi? Da wace fiska za ka zo ka ce a zaɓe shi? Mu abin fa da ke gaban mu kawai guda ɗaya ne, Allah ya kai mu lokaci ya faɗi. Yawwa, abin da ke gabanmu, rai na hannun Allah kuma rayuwa ta Allah ce. Yawwa, Allah ya kai mu lokacin mu fito mu ce jama'a eh kuna shan wahala, eh to kada ku zaɓe su. Wannan shine magana ɗaya. Kuma wallahi da wannan nake jan kunnen malamai, malamai gaba ɗaya na ahalus sunna gaba ɗaya, ko kana Izala ko baka Izala, ɗariƙa ko Ƙadiriya ko duk wacce kake yi, in kana son mutuncinka a gidanka ma karka ce a zaɓi mutanen nan. Duk mutumin da yake son ya yi mutunci kada ya kuskura ya fito ya ce a zaɓi waɗannan mutanen. Idan kuma yana so mutuncin, duk rashin mutuncin da yara suka yi maka, kai ka jawo kanka. Ko ba gane ba? Ni da na yi tafiya da mota na je Katsina na dawo, ni zan baka labari yadda nake zirara mai kuɗi na zirarewa. Wallahi ina mai tabbatar ma, shi yasa ga titi fa yau mutane da yawa sun sauka a titi. Ba daɗi, ba daɗi. Yawwa, bai yiwa a cije ni a muntsile ni kuma a ce kar in koka a dai mun ɗaya. Ni yanzu abin da kawai nake kallo, malamin da zai fito ya kawo kalmar Muslim Muslim, wallahi shi kawai nake kallo. Ko da ke ba mutane sun dai gane, in dai suna da hankali sun gane. Wani ya fito ya faɗi wannan kalmar yanzu, duk da wani yana cewa wai in dai za a yi Muslim Muslim shi ko gobe zai yi. To ka je ka yi mana, ai dai daɗin abun ba tare ake shan wahala ba. A ci gaba da shan duka, a ci gaba da shan wahala. Akwai wanda bai shan wahala? Ai in ana so a tausaya wa mutane, ai akwai hanyoyi, hanya da yawa ake bi don tausaya. Kana iya dakatar da wani abu, ka je ka ɗinka riga ne gidanka ba abinci. To irinmu ne fa wai ana titin mota, al'umma na jin yunwa, akwai hankali ciki? Ko abin da yake ba mamaki kenan. Shi yasa ba mu yadda cewa ana da niyyar tausayawa jama'a ba, ba mu yadda ba. In dai da gaske ana so a tausayawa jama'a, akwai aikin da ba wajibi ba ne a dakatar da shi, a zo a fara wadata mutane da abinci. Kaga yunwa, kaga yunwa malam, idan mutum na jin yunwa duk bayanin da zaka mai bai ganewa. Mun lura, in dai bawa na jin yunwa duk bayanin da zaka mai bai ganewa. Kuma duk ayar da zaka kawo ta tauhidi da imani duk mun yarda da ita. Kuma hasali masu kawo ayoyin tauhidi da imani da ka kalla su a ƙoshe suke, su ma sai radda yunwa ta kama su sai mu gane tauhidin da gaske ne ko akan wasu yake. An fahimci magana? A to ai ka kalli masu cewa a yi tauhidi, eh ka lura da su, galibaninsu wallahi ƙosassu ne, galibaninsu a ƙoshe suke. Akwai shinkafa a sto, akwai kuɗi a account. Don haka jama'a ku yi haƙuri kuma yi da lamarin ga Allah. Eh, gaskiya ne. So kai ma kai haƙuri ka fito da abincin kaci, ko ba haka ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka Yan uwa, muna yaba wa shi shugaba Bilkhassi akan ƙoƙarin da yayi, kuma a wannan gaba ba za mu gushe ba muna yin adalci. Professor Ibrahim Makari ya yi ƙoƙari. Ana ganewa? Yawwa, ko da mutum ɗan ɗariƙa ne, in ya abin arziki muna faɗa, in ya tsula tsiya kuma mu faɗi. Ka ji matsalar mu kenan. Amma dai Professor Makari abin da ya yi ya kyauta. Na farko dai ya yi kalamin da ya kamata shugaba jagora ya yi a irin halin zalunci. Ba wanda za a yi maka sai ɗan arewa. A ce yara cikin yunwa da talauci, ƙananan yara da yunwa da ramewa, wannan abu ba mu ji daɗin shi ba. So Professor Makari ya yi maganganun da suka dace, kuma ya faɗi abin da ya kamata, kuma ya yi aikin da ya kamata a ce jagora ya yi. To kasancewa ba mu da tafiya ɗaya da shi, to wannan bai hana ko mu yi masa adalci. Yawwa, karka ce kuma ana yaban 'yan ɗariƙa. An fahimta ai? Yawwa, a to ko ɗariƙa ta kirki sai mu faɗi. A ce ɗariƙa ta gina wani ƙaton famfo ana shan ruwa, sai mu ce madalla an gina famfo, amma dai ba ma salatul fati. An gane abun? Amma ba mu kuma zuwa mu ce wannan aikin ma famfon nan ba an kyauta mana, nan an kyauta, can ne ba kyauta ba da aka yi salatul fati. An fahimci abun? Ka tsaya inda abin da yake adalci. Allah ya gyara zuciyarmu. A satin nan an ta wani cece ku ce, shi ma bai man daɗi ba, musamman ɓangaren ahlus sunna. Kuma ban ji daɗinsa ba. Ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasa, Professor Mansur Isa Yalwa, mun ga ɗansa ya yi aure. A tsarin auren nan da ake yi, an yi abubuwa da yawa da suka yi daidai da shari'a. Ɗan adam bai rasa kuskure da tuntube. Sai aka ganin ga wasu hotuna sun bayyana na shi yaron ango da matarsa, ko hotuna ko bidiyo. Idan mun ɗauki wannan a matsayin kuskure, mu ɗauka tasliman da jadaliyan kuskure ne. A ƙa'ida ahlus sunna ba haka ya kamata ba, kuskure ne. To domin Professor Mansur Isa Yalwa ya yi kuskure, akwai abu mamaki? Idan ɗansa Abdulkarim yake ko Abdulrahim, idan ɗansa Alaramma Abdulrahim ya yi kuskure, akwai wani abu mamaki? Akwai wanda baya kuskure? Dan mutum ya yi kuskure ba za a ɗau waya a buga masa a ce kaza kuskure ba, sai an zo an hau midiya, musamman ake program ana raddi, wai program ake ana masa raddi. Abin ya bani mamaki, mu kenan haka muke? Duk yadda muke karatun nan, da yawan ku ba ku san yadda muke fama da iyalanmu ba. Da yawa ba su tare da mu, abinda suka ɗauke mu mutashaddidi. Matanmu na masu wa'azi su ma so suke su hole su ji daɗi, takura musu muke, ba wai imanin ya shiga zuciyarsu ba ne. Ko ba ka gane ba? Tsoronmu kar mu mutu ma su sauka a layi. ‘Ya'yanmu da muka haifa ganin mu suke masu tsanani. Yanzu misali ni yarinya in ba ɗakin mijinta ba, ba ta aiki da smartphone. Har labari ake badawa cewa ni saboda tsanani na hana 'ya'ya mata aiki da smartphone. To mazan ma ya na ƙare da su? Ya na ƙare da su? To yanzu fa saboda wannan ya zama abin magana, ka zama mai tsanani, matarka na ganin ka mai tsanani, ɗiyarka na ganin ka mai tsanani, waɗanda ke kewaye da ka suna ganin ka mai tsanani. Ba haka ake kallon mu ba? Kuna ce ba mu sani ba ne? In an zauna a gefe ana zagin mu a matsayin masu tsanani, kuna ce bai dawo mana ne? Mun sani ba tsanani ba ne, taka tsantsan ne, ɗan abin da za ka iya. Don haka ni abin da ya faru da a auren wannan yaron da aka yi na wannan ɗan kuskuren hoto ko bidiyo, wallahi ban ga ya kai abin da ya kamata a cece ku ce ba. Abin da kawai ya fi damuna a cikin kadiyar shine da har mutum zai zo ya yi shi a matsayin program, kuma kamar na ɗan ga wani clip, yaron ya fito ya yi bayani, ya yi bayani. So don girman Allah, yanzu tun da ya yi bayani, zuwa za ka yi ka share magana ka bayan ka tura ta duniya? Wani cin mutuncin ma ya wuce kuskuren yaron, ba kuskuren baban ba ne. Amma da yake wasu kamar akwai nau'in jira suke da ƙiyayya da shi Professor Mansur Isa Yalwa, suna ƙiyayya da shi har shi suke waraddi da son cin mutunci. Wai mu ahlus sunna muna zaman jiran kurakuran juna ne mu ci mutuncin juna, koko ya karatun yake? Zama muke musamman in dai jiran kuskure kake yi, wallahi ba za ka gushe ba sai ka gaji da magana kan kuskure. Saboda annabi ya ce kullukum khata'un, gaba ɗayan ku masu menene?
To tunda annabi ya ce gaba ɗayan ku masu kuskure, waye ba zai kuskure ba? Don Allah na mai wancan littafi, rifqan bi ahli sunna, ya ahli sunna, ya ahli sunna, mu tausaya wa juna, mu jima da yaƙi da 'yan bid'a. Allah ka gyara zuciyarmu. An samu daga Hassan da Al-Hassan kala ya ce lau annan nasa, da dai su mutane, idabtulu min qibali sultanihim, da za su samu jarabawa daga shugaba, sabaru, su yi haƙuri, kada su yaƙe shi. Ka ji hujjan malamai da suka ce kada a yi zanga-zanga. Yawwa, hujjan malamai da suka ce kada a yi mai zan kuma har gobe haka muke. To wannan shine kuma gaskiya. Lokacin ba mu ce kada a yi ba, ba a hana ba, da aka yi zanga-zanga wani alheri aka samu? Sai sharri. Har wannan ma abin da duk sharri ne aka ce kada a yi. Idan ma kana so ne ka yi zanga-zanga, ka je ka tambayi masu ilimin zanga-zanga, akwai ƙa'idojin da ake bi. Kun fara zanga-zanga yau, ba ku cimma nasara ba, gobe za ku ci gaba. Malam, idan aka kwana 3 ba ku da abinci a ajiye, ba ku da kaza, ba ku da kaza, dole ku watsi. Ko ka lura wanda suka shirya wannan zanga-zanga ko fiye wata ba su da shi, fiye wata ba su ajiye ba, ashe ba su shirya ba, yan hayaniya ne kawai. Da mutane za su samu jarabawa daga shugaba, sabaru, su yi haƙuri, ma labisu an yi farrija anhum, ba za su daɗe ba Allah zai kawo mafita. Ba da an ɗauko addu'a ba, ina addu'a take? Eh, hatta nasarar da ake samu akan su Bello Turji, akan 'yan bindiga, wallahi sun fi tsoron addu'a fiye da sojan Najeriya. Duk wani azzalumi, 'yan bindiga ne, 'yan bandit ne, mayaƙan daji ne, barayin daji ne, duk wanda ka sani yana zalunci ya fi tsoron addu'a akan duk wani makami da zaka yi aiki da shi. Amma sai a fara addu'a kamar da gaske, sai kuma a yi mai, sai a watsar. Mu addu'a mu kwana 2 take yi, ta daɗe sati. Ko ba haka ba? So muke a karɓa yanzu ko a watsi. Ba haka ya kamata ba. In mun fara mu ci gaba. Idan da mutane za su samu jarabawa daga shugaba za su yi haƙuri, ma labisu an yufarrija anhum walakinnahum yajza'una ila saifi, sai dai kai co ba su daɗewa suke zabura su ɗauko makami, fayukiluna ilaihi, sai Allah ya ba su da makamin. Ba zanga-zanga kuka ce za ku yi ba, shi yasa Allah ya baku da zanga-zanga. Abinda aka ce ku yi a shari'a shine haƙuri. Yawwa, shi yasa ne bayani na ce bayanan Dr. Jalo akan zanga-zanga suna kan hanya, don ya yi magana ne da yawun shari'a, ko da ku kana jin zafinsa. Domin in za ka yi magana kan shari'a baka tsoron zagi, maganganunsa a shari'a haka suke. Illa kawai mu abin da muke fahimtar Dr. Jalo, fahimtar mu ce wannan, wallahu alam. Ni abin da nake fahimta, Dr. Jalo in ya tashi yin magana, yana yin magana ne ta masu ilimi cikin ire-irenmu wanda ba ilimi. Sai ka ga magana ta yawo ba a gane me yake nufi ba. Ana ganewa? Ni haka na fahimci yadda Dr. Jalo yake magana. Yana magana ne ta zurfin ilimin da gaskiyan magana kaso 80 ko 90 bisa 100 na mutane ba su da wannan ilimi. Amma maganar da ya faɗa kuma haka take a shari'a. Ba kyau zanga-zanga, har gobe matsayinmu shine zanga-zanga ba kyau, musamman a mahangar musulunci. Amma a demokaradiyya duk wani shegantaka da iya shege akwai kyau. Kun gane magana? A demokaradiyya duk wani shegantaka da iya shege, kai ita ma demokaradiyya iya shegen ne. Ko ba gane ba? A'a. A demokaradiyya har ɗan biri kana iya zaɓa. A demokaradiyya haƙƙinka ne a baka dama ka bi shaidan. Demokaradiyya ba tushen sharri. Babu mutanen da za su rungumi demokaradiyya face sun watsi. Duk mutanen da suka rungumi demokaradiyya malam sai sun watsi, sai sun tarwatsi. Ka je ka duba haka. Duk al'umma da ta rungumi demokaradiyya wahala ba farawa aka yi sai nan gaba. A ina faɗin waƙi ne. Ai ka san akwai karatu, akwai abin da za a daɗa maka. Idan ilimi ake magana, duk waɗanda suka rungumi tsarin da ya ci karo da tsarin Allah ko ba za su gushe ba suna shan wahala. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi Masu saba umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Yanzu dai dubara ta rage gawa, in ya ga dama ya tsalle ya yi mai, ko ya shiga ta ka, ko ya shiga ta kafa. Yanzu dai dubara ta rage gare shi. Allah ya gyara zuciyarmu. Da mutane idan aka jarabce su da mugun shugaba za su yi haƙuri, ba za a daɗe ba Allah zai yaye masu. To amma sai dai kaga sun firgita, kowa ya ɗauko makami, fa yukiluna ilaihi, sai Allah ya ba su da makamin. Fa wallahi ma ja'u bi yawmin khairin qattu, ba a taɓa samun waɗanda suka ɗau makami suka tunkari shugaba suka samu alheri ba, ba a taɓa ba. Wani zai ce ai Libya gara jiya da yau. In dai mutane sun ɗau makami sun yi faɗa da shugaba, sai sun ce gara jiya da yau. Ina son ka kawo min gari ɗaya da aiki da makami al'amari ya gyaru. Ina ka sani? Eh? In dai ka san wani gari guda ɗaya wanda aka sa makami aka yi tawaye, yanzu ka duba Sudan. Ba fa rigima ba ce ma tsakanin mutanen gari da gwamnati, a'a, rigima ce ta ɓarke tsakanin wani ɓangare na soja da wani ɓangare na soja. Ka duba yadda aka yi kace-kace da Sudan. Eh? Sai da biredin da ake siya kamar ana sayan shi ₦100, sai da ya koma kamar 1,500, shi ma kana nema babu, saboda duk an ƙona wuraren, an lalata su. Shi yasa idan kuna zaune ƙarƙashin shugaba mai zalunci, to sai ya zama gara shi da kuma fitinar da za ta dawwama. Shugaba mai zalunci khairun min fitnatin tadumu, ya fi fitinar da za ta dawwama. Abin da ya sa muke cewa zanga-zanga ba kyau, ba mu san inda za ta ƙare ba. A lokacin da za a yi zanga-zanga, mutane na fitowa da niyya mabambanta. Wasu niyyar su juyin juya hali ne da gyara ƙasa, kaga wannan niyya ce mai kyau, fa ni'ma biha, madalla da ita. A lokacin da wani ya fito ne da niyyar ya ƙona shagon makwabcinsa, makwabcinsa ya talauce kamar yadda yake matalauci, shi ma hassadi ne. Ya fito ne ya ƙona dukiyar jama'a, kowa ya rasa, a fasa kowa ya rasa, niyya kenan. Wani kuma ya fito sata, kamar yadda muka ga manyan barayi kala-kala sun yi sata iri-iri. Muna ganewa, a duk lokacin da aka fito za a yi wani abu, sai an samu wasu sun ɓoye bayan wannan abin don su cimma mai wani abin da suke so su cimmawa na karan ƙashin kansu. Shi yasa a nan majalisin na gaya muku, na ce ni na tambayi shugabannin 'yan zanga-zangan nan waɗanda nake ga suke jagoranta abu. Abin da ya fara bani tsoro, na kira wanda nake jin muryarsu, mun yi awa 1.5 muna magana a waya. Wannan zanga-zanga da za ku yi, ya tsarin ta yake? Da me da me kuka tsara? Tunda mun ce ku bari ba ku bari, me kuke so ku yi? Sai a ba ku shawara. Sai ce wallahi shi ma bai san waɗanda suka tsara ba, ya ga dai za a yi ne kawai ya bi sawu. Na ce a matsayinka na jagora a wannan yankin, kai ma sawu ka biya? Ce eh. Na ce to Allah ya sauwaƙe. Na ce to yanzu in yaran nan suka fito abubuwa suka lalace, kuna da wani tanadi na iya tsawatawa? Misali yanzu a fito zanga-zanga ta rikide ta koma faɗan addini, za ku iya tsaye da shi? Ya ce a'a. Na ce idan ya rikice ya koma faɗan ƙabilanci, kuna iya tsaye da shi? Ya ce a'a. In ya rikide ya koma faɗa tsakanin gwamnati da mutanen gari, za ku iya tsaye da shi? Ya ce a'a. Na ce to wannan abu la taf'al. Kalmar da na gaya, na ce la taf'al, kada ku yi. To daga nan na ga jikinsa ya yi sanyi, ya fito ya fara bayanan cewa lallai a janye wannan magana. Sai daga baya sai labari ya zo cewa su waɗanda suka tsara abin daga nan yankin, su kansu sun gano amfani ake so ai da su, duk kun ji bayanansu, suka fito suka ce mai a bari. To amma abu ya riga ya yi mai ya yi nisa. Da aka aikata, ma ja'u bi yawmin khairin qattu. Ka ji maganan malamai, ba su samu wani alheri ba ko ƙwara ɗaya. Wala shakka fi anna tajribatal jazair, babu shakka abin da ya faru a Jazair, ana ganewa, yawwa, abin da ya faru a Jazair khairu shahidin, shine abu wanda ya fi zama Misali na zahiri, ala anna hadhihi shajarata, wannan bishiya idan aka cizge ta, to dai la tuthmiru illa alhanzal, ba abin da za ta fitar sai ɗacin itace ko ice mai ɗaci. Ana ganewa? Sai dai sai maɗaciya kawai. Icen zanga-zanga ɗaci gare shi, zai nuna maka daɗi a yi zanga-zanga, ƙarya ne, ƙarya ne, ko ba haka ba? Amma fa idan ta yi zurfi sai an waye gari gidanka ya gagare ka. Gidanka, ka je gidanka, wallahi sai ya gagare ka. Nawa ya faru? Nawa aka yi? Mutum na so ya je gidansa ya kasa saboda yaƙi. Ba wanda yake jin daɗin zaluncin nan fa. Amma me, idan abu biyu suka haɗu, cuta guda biyu, ana zaɓen mai ƙarama a yi mai a faɗa mata. Shine ilimi, shine ilimi. Allah ka gyara zuciyarmu. Yake cewa wal muttabi'u li tarihil islam, duk wanda yake bin tarihin musulunci abaral quruni, a ainihin tafiya na yanayi, wato karnoni da suka wuce, yazdadu yaqinan, zai ƙara samun tabbas bi anna hadha tariqa kullaha, wannan hanyar gaba ɗayanta damarun wa ashla, ba abin da ke cikinta sai da gargajewa da toka. An aka ce damar, rushewa ƙasa. Ana ganewa? Yahudawa su suke wannan. Suka ce laqad bazarnar khilafa baina kulla wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al-umamiyyin ash-shakhsiyyati wal qawmiyya. Duk wani saɓani mu muka yada shi. Mu ba za ka gan mu ba a zahiri, amma duk wani saɓani mu ke yada shi bi nashri ta'assubati diniyati wal qabaliyya. Mu muke yada rikicin addini ko na kabilanci. Suka ce khilala 20 karnan, sai da muka yi karni 20 muna kulla wannan sharri. Me za ku cimmawa? Suka ce wa min hadha kullihi, abin da muke so, anna ayya hukumatin munfaridatin, duk wata ƙasa ita kadai ba ta iya yaƙan mu, don in ta tashi yaƙan mu to dama mun haɗa ta faɗa da makwabciyarta. An yi yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, Najeriya ta yi yaƙi da Kamaru, Najeriya ta yi yaƙi da kaza. Don haka da sun zo za su yaƙi Najeriya, wa'annan ƙasashen ba za su dafa wa Najeriya ba. Ka je ka duba yaƙin Biyafara, duk da yaro bai san haka ba, amma ka tambayi tarihi yaƙin faɗan Biyafara. Faransa ta riga ta gama shiryawa, don Faransa da baƙin cikin Najeriya Faransa za ta mutu. Muna ganewa? Faransa duk inda ta mulka babu inda ya arzikin Najeriya. Ka tara ƙasashen da Faransa ta mulka a Afirka gaba ɗaya, ba su yi arzikin Najeriya ba ko kaɗan. Da haka Faransa tana da damuwa da Najeriya. To idan ba za su samu Najeriya ba, bare su ruguza Najeriya, kowa ya mai ya huta. Sai Allah ya sa mutanen Nijar da mutanen Najeriya suna da kyakkyawar fahimta. Mutanen Nijar surukanmu ne, akwai auratayya tsakaninmu da su. Sun auren mana ba iyaka, mun auren musu ba iyaka, ba wanda ya san adadi. Musamman ka je ɓangaren Zabarmawa a jihar Kebbi. To har yanzu ƙabilar Zabarmawa daga jihar Kebbi suna yi aure daga Nijar, Nijar na zuwa nan tsallako aure tsakani, Sokoto haka, Katsina haka, da sauran wurare. Muna da boda da Nijar ya kai jihohi 7 ma a Najeriya. So mu ɗan Nijar, da ka kalli ɗan Nijar ka kalli ɗan Najeriya, ka san kawai an shata layi ne an raba su don mummunan manufa. Amma al'umma ce guda ɗaya wanda take da addini guda ɗaya, fahimta iri ɗaya, al'adun ma iri ɗaya ne, sai ɗan abin da ba a rasa ba. To lokacin da aka yi faɗan Biyafara, Faransa ta riga ta gama zaizayewa, Kamaru na dafawa Inyamurai suna tare da Faransa. Duk ƙasashen nan da ka gani, illa ƙasar Nijar a matsayinta na renon Faransa ta bijirewa uwar gijiyarta, ta tsaya da 'yan arewa. Kai har sojojin Nijar an ba su kayan Najeriya na soja sun sa an yi faɗan da su. Don haka mu ba za mu manta da mutanen Nijar ba. Alherin mutanen Nijar gare mu ya wuce da ke tsammani. Ana ganewa ai. Sai kuma yau a ce mana ana so a ƙulla yaƙi daga Najeriya a je a yaƙi Nijar kawai don sun yi juyin mulki. Ba juyin mulki ba, ko zazzagewar mulki suka yi, ai matsalar su ce. Ko ba haka ba?
Kuma wannan juyin mulkin nasu ma ai garin muna fata ne, ko ba gane karatun ba? A'a, ko kwanan nan yau yau nake karantawa, shugaban ƙasar Nijar na soja ya soke hutun Kirsimeti, ya ƙara ma ɓangaren addini yawan hutu. Ya ce mu Nijar musulmai ne. A to wannan Cani Cani yake ko? Allah ya mai albarka. Wannan Cani, Allah ya mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan Cani, Allah ya tsawaita mulkinsa. A to in za ka yi abin kirki ai muna tare da kai. Yawwa, mutum ya sake wa al'ummar samara, ku kuma an matse ku. Yaya da sunan demokaradiyya? Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka mu Nijar murna muke musu. Kuma kamar yadda bayani, ka riƙa karanta jaridu na duniya cewa ƙasar da arzikinta yake hauhawa yanzu a Afirka ƙasar Nijar ce. Ƙasar Nijar sai ƙara sama take. Mu kuma ƙasar da ke tsiyacewa tana talaucewa Najeriya ce duk Afirka, saboda matsiyatan shugabanni. A to matsiyatan ne mana. A to matsiyata ba matsiyata ba ne. Idan zuciya ta zama matsiyaciya an ga matsiyaciya. To kuma an faɗi sunan mutum na yanka, to ba haka ba ne? A'a, ai an matse mu, shi yasa muke faɗa an tatse mu saboda mugunta. To kaji murnar haihuwar matan shugaban ƙasa ya fi abincin 'yan Najeriya daraja. Kuɗin da za a kashe a ranar haihuwa, murnar haihuwa, ya fi abincin 'yan ƙasa daraja. Ba haka ake ciki ba? A to kai ta wani abin nan kuma an jima ka fito an ƙi a goya masu baya. Ka taɓa ganin an goya bayan azzalumi ne? Bayan Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, ba Allah ya ce haka ba? Wannan magana da wa Allah yake? Da mu yake. Ya ce kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. Kamar ka ce mai zai faru ya Allah? Ya ce ran lahira zan sa su wuta, fatamassakumun naru, kuma wuta za ta me? To ka kiyaye kanka wallahi malam. Allah shiga bata malam, a kiyaye tallan zalunci, zalunci ne. Eh, tallan zalunci. Jiya mun ce kun yi kuskure, yau kuma ganganci ne. Amma ku ɗauko a gani, jiki magayi. Eh, ku ɗauko a gani. Daɗinta dai ba wata kasuwa da ake saida muku da arhamu da tsada. Iya abin da za a yi wa malamai a ba su kujerar umara. Eh, malam zo ka hau jirgi. Ko ba gaba iyakar ta kenan. A ɗan tattara ku ku bakwai ko ku 10, a ɗan watsa ku umara, ku je ku yi sati kuna kallon shagunan Laraba ku dawo. Ana nan yan uwan kuna jin jiki. Allah ka gyara zuciyarmu. Magana ba daɗi amma haka take. Duk wanda yake bin tarihi ya san mutanen nan suna da manufa. Wannan hanya ba ta ainihin bullewa. Ana ganewa ko ba ta bullewa. Walaysa fiha khairul lil Islami wa ahlihi. Ba musulunci bai da wani abin nan. Shi yasa suka ce idan muka cinna wa ƙasa yaƙi ta lalace, kamar yadda Sudan ta lalace, kamar yadda Libya ta lalace, kamar yadda ƙasashe suka lalace, sai ya muddu ila daulati iwadan. Yanzu zai zama dole ga ƙasar tana neman bashi. Iwad shine bashi. Sai ya muddu ila daulati iwadan, dole ƙasa za ta shiga halin cin bashi don tana so ta sake gina ƙasar. Yanzu idan muka ƙyale 'yan zanga-zanga suka ƙona CBN, suka ƙona NNPC Towers, suka sake ƙona Secretariat, suka sake ƙona abin bankuna, suka ƙona wurare, ko da abin ya wuce an yi nasara, yanzu ana so a fara gwamnati ba CBN, ba Secretariat, ba kaza ba kaza, to muna so mu sake gina su. Sai waɗancan su ce ku zo mu ba ku bashi, ce sai mu ruga da gudu su ba mu bashi. Idan muka je su ce ga takarda ku karanta ku ji ƙa'idojin mu, kun yadda? Na ɗaya, za ku yadda a riƙa auren jinsi. Na biyu, za ku kyala 'yan mata su iskanci. Na uku, yarinya in bata kai shekara 18 ba, ba za a mata aure ba. Idan ba mutanen banza ba, me alaƙa auren 'ya'yanmu da bashi? Eh, amma ba Yahude kuɗinsa tarkonsa. Sayamuddu ila daulati iwadan, zai zama makasa wajibi ta karɓi bashi, wanda la mafarra laha min ta'alluqi bihi, dole ba makawa sai ta karɓa. Li'annaha idza lam taf'al zalika, in bata karɓi bashin nan ba, sataghraqu fil lujja. Shi yasa na ji daɗin bayanin wani mutum, wani Alhaji Abubakar Alhaji, wanda ya ce Najeriya ta ba IMF, wannan muguwar ƙungiyar Yahudawan duniya mai ba da bashi, mai ba da lamuni, Najeriya ta ba su bashi a 19 ko 65 ne Ko a dai shekarun 75 ko? Najeriya ta ba su bashi, shi ya rubutun bashi. Bi ma'ana da Najeriya ke ba da bashi. Akwai wani bidiyo da na so in saving sai na manta, nake kallon wannan bidiyo yana magana akan yadda Najeriya ta zama mai arzikin man fetur na uku a duniya. Da man Najeriya ya ci gaba a yadda aka fara tono shi, da yanzu wannan magana ba ka ke ba. To amma sai aka yi wa Najeriya wayau, aka kawo irin su Exxon, irin su Total, irin su Mobil, irin su Shell, irin su kaza, sai aka wayi gari yanzu idan aka sai da man Najeriya, abin da yasa kuke shan yunwa, idan aka sai da man 1,000, kuɗin Najeriya a ciki bai kai ₦100 ba. 'Yan Najeriya duk sauran na waɗannan kamfuna ne, saboda a hankali sun karɓa abin, a hankali a hankali, saboda shugabanninku da suka biyo bayan Sardauna wasu irin wawaye ne. Fa khalafa min ba'dihim ne khalfun, ana ganewa, marasa wayau ne, aka yi musu dubara aka amsha man a hannunsu. Yanzu man Najeriya na Shell ne, na Exxon ne, duk dai kamfunan Yahudawa suke da man. Mu kawai abin da muke da shi suna. Shi yasa wani abin ba sai dai ku ta zagin shugaban NNPC, bawan Allah, ku ta zagin sa, ba yadda ya iya, abu ne rubuce. To wannan ma yanzu kenan, sai nan gaba idan bashin da Buhari ya ciwo ya fara aiki, malam jikinmu zai gaya mana. Domin mai ne ka ce za ka ba da, ka sai da mutum ganga miliyan 1.5, ka sai da mai ita, ka sai da mai na wata ɗaya, ka sai da mai na shekara ɗaya, ka sai da mai na shekara 10, yanzu ya baka kuɗin, ko man ya tashi ko ya yi ƙasa, kai dai mai ya sani. An lura sai da ya mana haka sau 9. Don Allah, don haka muka zaɓe shi, mun aike shi. Don haka yanzu wannan wasan kura da kaga wannan yana yi da mu, sakamakon wancan ɗin ne. Amma kuma ba hujja ba ce. Shi kuma wannan ya kamata in ka zo, bai kamata inda wani ya zurma kai ma kai me ka sake zurma, sai ka nemi me. Don haka 'yan zanga-zanga, idan za ku yi zanga-zanga, ko kalli wannan karatun. Yanzu don Allah za mu bar karatun nan mu tafi zanga-zanga? Bayan an ce hanyar tada hatsaniya, tada wa gwamnati ƙayar baya, ko da muguwar gwamnati ce, tada mata ƙayar baya, a ɗauko makami a yi fito na fito da ita, damarun abu ne da yake rushe ƙasa, wa ashila, a waye gari ƙasa ta koma toka, wa laisa fiha khairul lil Islami ahlihi, musulunci bai samu wani alheri. Yau idan aka fara yaƙi a Najeriya, idan wuta ta wuta, za ka gudu ko ba za ka gudu ba? Sanda za ka gudu, za ka ɗauki 'ya'yanka 'yan mata? Sai an waye gari a kwanta da 'yarka a bata abinci, dan kawai abincin kawai take buƙata, ko ƙato 10 zai kwanta da ita in dai zai bata abinci. Yanzu za mu so a kai wannan halin? Zaman lafiya ba ƙaramin alheri ba ne. A ci gaba da zaman lafiya, a kiyaye zanga-zanga. Ana gane ai? Yawwa, ko zanga-zanga za a yi, ku bari malamai su kira tasu, ta ɗan fi sauƙi-sauƙi da hankali-hankali ciki. Amma a waye gari duk abin da aka ce yan wiwi ne shugaban shi, ai kai ka sa akwai me wato. Bal ta tamidu ba'dul hukumatil ja'ira, kai wasu gwamnoni, me ja'iri, mutumin banza ko? To wasu hukumomi mutanen banza, wasu sultatul jahiliya, da wasu gwamnatoci na jahiliya, ta'atamidu ilafti'ali misli hadhihi al-afa'ila, su da gangan suke kirkiro wannan rigiman ba. Idan gwamnati na so ta tada karatun nan na garki, muna ganewa, saboda ana taɓa ta, ana ɗan dungurinta shi, to wanzu wannan karatun da ake ya za yi? Sai su turo wani da 'yan takardu ya ce nan filinsa ne ma aka yi gini, ya gada daga kakansa na 11, kuma takardu ka ga janu. Tun ana magana har ta kai kici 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 kici, sai gwamnati ce ta rufe wurin, sai rigima ta ƙare, shikenan sai kawai watsi. Yau ne, gobe ne, wannan ɗaya daga cikin hanyoyi. Ko kuma a turo 'yan wata ƙungiya su ta da faɗa. Yanzu in akwai tarbiyya, ko wani ya zo yana zage-zage a nan dan karatu ya doke shi, bai kamata wani ya je ya amsa mishi ba dan yana da ƙarfi. Dama an san kuna da ƙarfi. Amma a yanzu a da ake zaman nan, akwai wanda ake saurare ko babu? Masallaci na liman ko babu? Akwai jagoranci ko babu? Ya kamata in ba a ce je ku yi ba, kar ku je.
Ana ganewa? Amma yau da za a kama ɓarawo a masallacin nan, kafin na ankara an mai jina-jina, da wuya a ce ya za a yi. Ku da ba ku da kan gado, ku ne za ku yi zanga-zanga? Ku bari ku yi kan gado tuku, ko ba haka ba? Ku bari ku yi tsari. Ka je wasu wurare ka zauna ka ga yadda ake yi. Abu ya taso, kowa bai isa wani abu ba sai idan an ce yi. To nan ne ma in za a yi wani abu akwai alamun za a samu nasara, saboda akwai mai jagoranci, akwai kuma tsari. A gaba na aka samu aka kama barawo ya saci takalmi. Liman shi ya zo riƙe barawon haka ya tsaya, ga shi ga barawon, ya ce kowa ya dakata. Yana jikin liman, wani yana kiɓar shi, wani yana tokarin shi, har wani ya kawo duka ya doki liman, ya bugi liman. Limami na juma'a, ɗaya daga cikin manyan limaman addini. Ya ma ga dama ya koma teburin mai shayi ya ce liman ɗin nan barawo ne, yana goyon bayan barayi. Goyon bayan sa yayi. Ko da mutum sata yayi a musulunci, babu hukuncin sha musulunci? Sannan ni ne zan yi hukuncin koko hukuma? Liman hukuma ne? Kai hukuma ne? Ashe kaga muna da buƙatar mai? Muna buƙatar saiti. Magana ba ku jin daɗin ta, yadda muke faɗa ma waɗancan masu mulki ba su jin daɗi, kuma ba za ku ji daɗi ba. In ta ku ta zo kanku dole a gaya muku. Yawwa, ku sani wani abin gwamnati ke ƙirƙiro shi. Irin wannan abin da kake gani na shi'a, gwamnati ba ta son ya mutu. Su ɗan tada hatsaniya, haya haya, a ɗan yi fafas fafas fas fas fas, a ce a zari kuɗi, a ce an yi asarar kaza, an yi abu. Malam, hanyar sata ai malam, duk duniya ba inda ya kai Najeriya kwarewa iya sata kuɗin gwamnati. Duk duniya Najeriya ta fi ko ina iya sata kuɗi, mu ne na ɗaya a corruption. To kaji wasu gwamnatocin su suke amfani da wannan dama su ƙirƙiro rigima don kawai su samar da kuɗi. Wabil ilamil fajiri, da yin amfani da mai abin nan ilam, jarida, gidajen jaridu fajirai, alkazib, makaryaci. Ba nan ba ne ne huɗu ba akan al'ilamu salimu wa saqim. Jarida mai lafiya da mara lafiya, kowane da aikin da yake yi. Aikin jarida daga Qur'ani ya taso, ma'ana ilam, sanar da mutane mai ke gudanawa, wannan Qur'ani ya zo da shi. To sai dai akwai na Allah, akwai kuma na me, akwai na shaidan. To irin wannan gwamnati ke amfani da shi. Yuhimuna dahama, suna ainihin ruda addahama, taron mutane, wal amma daga magari, annahu min fi'lil jama'atul islamiyya. Za a tada rigima a ce ƙungiyar musulmi ne suka yi. Yanzu a ƙungiyar Izala, in banda Allah ya sa shugabanninmu suna da hikima, da tuni an kulla ma wannan ƙungiyar sharri an ce 'yan ta'adda ne. Eh? In banda Allah ya sa ana hikima ciki, shi yasa kaga hikima ce duk gwamnati in ta zo ƙungiyarmu tana yi da gwamnati, akwai hikima ciki. Idan abu ya tashi gwamnati na buƙatar taimako lokacin tafiya hajji, za a ga 'yan agajinmu a wurin. Idan ana buƙatar ƙarin jama'a za mu tura 'yan agajinmu. Bi ma'ana ba a kafa ƙungiyar Izala don ta yi faɗa da gwamnati ba, ba kamar ƙungiyar Shi'a ba. A'a, ƙungiyar Izala ba ta faɗa da gwamnati, akwai hikima cikin wannan. Idan da ƙungiyar Izala an taɓa rekod tana faɗa da gwamnati, da yanzu an ƙulla mata sharri an rushe ta. Da an yi haka, da gangan suke yi, suna nuna wa jama'a cewa ai ƙungiyoyin musulunci suke tada wannan rigima. Lokacin da Muhammadu Mursi ya ci shugaban ƙasa, da yake Allah ya musu jarabawa, ƙungiyar me suke Ikhwanul Muslimin, Ikhwan, malam, wa'annan mutane suna da takadidi, ƙungiya ce mai alheri da yawa, biya wa yara makaranta, kafa kamfanoni, ba mutane aikin yi da sauransu. Tun 1927 ƙungiyar take, babu abin da ba su da shi. Har an waye gari da za su dakatar da sai da biredi a ƙasar, ƙasar sai ta girgiza. In suka dakatar da yin suga a ƙasar, ƙasar sai ta girgiza. Akwai kamfanin da nasu ne, domin kai ba ka ƙi yin ƙungiyar Ikhwanu ba. Ikhwan ta biya maka firamare, Ikhwan ta biya maka sakandare, Ikhwan ta biya maka jami'a, ya za ka ce kai ba ɗanta ba ne? Da haka mutane sai suka baibaye, kowa ya zama mai ɗan Ikhwan. Allah ya kawo lokacin da aka juyin juya hali, aka kifar da gwamnati, sai aka ce a zo a yi zaɓe. Ikhwan ta tsaye da ɗan takara Muhammadu Mursi, ya ci takara, ya ci shugaban ƙasa. Sai Allah ya kawo jarabawa.
Da ya yi shiru bai faɗa abin da yake so ya yi ba, zai daɗe yana ɗan gurzawa. Duk da dai kifi na ganin ka mai jan koma, in dai ka fito ne daga wata ƙungiya mai sunan musulunci, malam, duk motsin da za ka yi suna kallon ka daga can wurin. Amma duk da haka ya yawaita magana, ba za a taɓa Gaza mai shiru ba, alhali masu taɓa Gazan nan suke da duniya. Ko ba gane ba? Ba za mu yarda da kaza ba, ya ta magana. Sai Amerika da Ingila da manyan kafiran duniya suka ce wannan mutum in ya ƙarfi mun shiga uku, tun bai kama soja ba, bai kama 'yan sanda ba, bai kama ko'ina ba, mu tuge shi. Idan suka taso suka tuge shi za a gane. Sai suka kira wannan sojan suka ce to kai za mu baka shugaban ƙasa, abinda muke so ka je ka ƙwace mulkin, amma kafin ka ƙwace mulkin za mu aika 'yan zanga-zanga, 'yan ba ma son mulkin musulunci, ba ma son mulkin musulunci. Idan suka tada hayaniya za a samu 'yan muna so muna so, ba ma so muna so, ba ma so muna so. Yanzu ƙasa ta zama cikin mai rigima. To sai soja ku karɓa mulkin, sai a aje shi gefe guda. Ba ko bai je da ba. Wani karatun ba zan iya fito da shi nan ba, illa dai wannan sama saman da na yi, Allah ya sa kun gane. Shi yasa lokacin da yake mulki ƙasa ta ɗauko saiti, ga tausayi, ga imani, kasa wanda ke da alaƙa da musulunci, abubuwa sun fara daidai. Kawai sai ga ƙungiyar 'yan iskan gari, ba ma son gwamnatin musulunci, muna son hukuma madaniya. Ma'anar madaniya shine gwamnatin da ba ta da alaƙa da addini, ita ce madaniya. Sai mu madaniya, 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 su kuma ce suna cewa shar'iyya, shar'iyya. A'a, abu ka'ida, tunda demokaradiyya aka bi aka yi zaɓe muka ci, to a bi constitution. Su 'yan shar'iyya su ne masu cewa abu constitution, shugaban da ya ci a bashi ya gama lokacinsa, a ƙara tafiya mai ballot, akwatin zaɓe. Su kuma wannan suna ba sa so. Sai a waye gari 'yan wannan ƙungiya in sun gamu da wannan ana faɗa, ana jifan juna. Sai wannan soja ya samu dama sai ya zo ya karɓo mai mulki. Shi kare ne nawa? An fahimci magana? Shi kenan. Yanzu ina Muhammadu Mursi? Eh, sai da ya kai duk mai alaka da ƙungiyar ma yanzu baina wanda yake prison da wanda shi ma ya tafi lahira. Suka ce to wani lokaci ana samun as-sulutatul jahiliya, gwamnatoci na jahilci suna ainihin wato ta'atamidu ila ifti'ali mithli hadhihi al-afa'ili, su kirkiro wannan rigingimu, su yi amfani da al-ilamul fajir al-kadhibi. Ana ganewa irin su CNN da ire-iren su, ai ta tunga ƙarya yan kishin Islama. Idan aka samu wani mutum wanda yake da alaka da ƙungiyar musulunci ya ɗauki bindiga ya yi harbi sama, bai kashe kowa ba, amma ya yi harbi mutane sun watse, sai a ce wani ɗan ta'adda ɗan kishin Islama ya firgita mutane har ya kusa kashe mutane. 'Yan jarida sai su mai da magana babba. Amma lokacin da wani ya shiga masallaci da bindiga ya kashe sama da mutum 50, duk wata jarida ta Turawa ba wadda ta kira shi ɗan ta'adda, cewa suke gone man, gone, wato ɗan bindiga, gone man, gone. Har yanzu ba ɗan ta'adda ba ne, mai sunan shi? Gone man. Ai kaga duk mai hankali lafiyayye ya san Isra'ila ai 'yan ta'adda ne. To har yau abin da suke cewa jaridun Turawa cewa suke yi gwamnatin Isra'ila mai fafutukar kare kanta daga ta'addancin Hamas. Magana kenan. Gwamnatin Isra'ila mai fafutukar kare kanta daga ta'addancin Hamas. Akwai adalci a wannan magana? To shi yasa in ba ku da midiya ku shiru, ba abin da za ku iya yi. Ko a nan Najeriya, a duk duniya yanzu an gamsu a Najeriya musulmi ke cutan Kirista. Kuma ka tambaya, da a ce janar da aka kashe, janar alkali, da a ce Kirista ne aka kashe shi a Kano ko a Sokoto, malam, har Majalisar Ɗinkin Duniya sai magana ta ji. Ana ganewa abin da suka yi mana tun a Zangon Kataf, tun a ina ne duka ko ina, kuma har yau ba su daina ba, sai dai su tada nan, gobe su tada can. Wallahi da mu muke musu haka, da Allah kaɗai sa abin da za a ji. Me yasa? Saboda ba mu da midiya. Ba mu da me? Ba mu da midiya. Wannan karatun da ake yi, da za mu ce a riƙa kawo kuɗin data kaɗai, ba da data ta nake ba, misali in ce ku kawo kuɗin data, da data ta yanzu ake karatun nan, da waya ta ake karatun nan. Da zan ce a kawo kuɗin data, wani zai muna na min zato, zai ce so nake a ban kuɗi in yi kuɗi. Ko kun lura? Alhali ya kamata mu wuce wannan masallacin, ya kamata yana da gidan rediyonsa.
Gidan rediyo ba ka saman masallacin nan, wallahi muna yin gidan rediyo. Me ya gidan rediyon? Nawa kake buƙata ka yi shi? Amma ba da gaske muke ba, ba da gaske muke ba. Makaranta mun kasa yi, masallaci na kirki ma mun kasa yi wadatacce, sai kullawa juna sharri. An faɗa, an faɗa ne. Wato menene? Me za ka yi man? A'a, duk abin da za ka yi ƙololuwa ka kashe mutum. Ita ko mutuwa sai dai wanda ya mutu bai gaggawa ba, wanda ya jira ma bai jinkiri ba, lokaci da ya yi za a haɗu a can. Amma dole a faɗi me ke ciki. Ka ji maganan nan da suka faɗa, suka ce gwamnati da kanta ke ƙirƙiro wannan rigingimu, suna amfani da al'ilamil fajiril kazibi yuhimuna dahama, suna ruɗa taron mutane wal amma da wayanda suke gama gari, annahu min fi'il jama'atul islamiyya, ƙungiyoyin musulunci ne ke wannan rigima, hatta yubarriru isti'salil annabatul Islami, ta yadda za su fake da wannan su tuge, wato su barrara, su kuɓutar da, su wanke, shine su barrara, su wanke istisalin nabatul Islami. Wannan tuge musulunci ne ya tsiro kaɗan, sai suka tuge shi, sai duniya ta yi kansu, me yasa kuka tuge? Sai su ce in ba mu tuge shi bai girma akwai bala'i. Eh, kai ka san Boko Haram wallahi kirkiro sa aka yi, waye kirkiro ba mu sani ba. Yawa kar ka kama mu da hujja, mu dai a karatu ga abin da aka ce. Boko Haram kirkiro sa aka yi. Ina suka samu kuɗin bindiga? Ta ina? Me yasa idan aka kai Muhammadu Yusuf aka kai shi kotu ake ganin motoci na masa escort? Daga ina? Eh? Kai malam, akwai lauje cikin me? Cikin nadi. Kaji. Shi yasa idan ka waye jama'a, wannan karatun da kuka yi ana yi na tarbiyya ko, wallahi ban da sha'awan sauri a cikin shi. Abinda nake so ku tashi kun gane, yanzu ka ji karatun yau, duk da ba damar yin fashin baki, in zan yi fashin baki na kalli wannan na'urorin sai dan dakata, dan abin da ya samu ne nake faɗi. Amma ko yanzu na san duk wanda ya halarci karatun yau, yanzu dai tunanin shi zai canja kan wasu abubuwa. Ana ganewa kan wasu abubuwa. Musamman aka zo ƙasan nan ana neman wanda za a ba kwangilar da hankali, ɗan gwagwarmaya. Aka tafi jami'a aka samu Zakzaky. Zakzaky bai da alaƙa da ilimin addini ko ta nesa ko ta kusa, ɗan boko ne zalla, yadda ka je ya rufa'i Nasiru ya rufa'i na faɗar shi haka ɗin yake, ba abin da ya sani a addini. Rana ɗaya kawai ya ce a zo a yi Muslim Brothers, Muslim Brotherhood. Kaga duk wanda ya ji cewa za a yi wantaka ta musulunci za a taimaki, ai zai zo yi mai sai ya shiga. Daga baya sai aka gane shi a yake ya ɗauko kwangila ne, kwangila ya ɗauko. Wannan sakin Zakzaky da kaga an yi, kar ka ɗauka Najeriya, a'a, fireja ne daga Iran da manyan ƙasashe suka yi ta fireja, suka yi ta fireja sai da aka fito da shi. Duk yadda kake tsammanin mutanen da sun wuce haka, mu ma da muke magana kansu ba ƙaramin haɗari muke shiga. Ana ganewa ai? Yawwa, don haka abu ɗaya ne, ai mana addu'a kawai, iyakar ta kenan. Amma wa'innan mutanen, duk wani ɗan shi'a in ya zai maka magana akan wai Iran tana taimakon Hamas, ka tambaye shi a ina aka kashe shugaban Hamas a cikin Iran. Bai yiwuwa mutum yana gidana, baƙona, a shigo gidana, ina da soja, ina da 'yan sanda, ina da duk wani jami'an tsaro da na'ura, a shigo gidan nawa a kashe shi. Kai malam, kowa ya san ni na kashe shi, ko ba haka ba? Don haka Iran ne ta gama amfani da shugaban me yake Hamas, ta ga aikin shi ya kare, ta gama da shi. Khalas. Amma sai mai wayewa zai gane wani. Ai ba Dubai aka kashe shi ba, ko Dubai din suna yabin shi can su kashe. Ana ganewa ai? Yawa. Su samu dama su tuge ɗan tsoron musulunci, wa tashwihi sahawa, su fenti gwagwarmaya. Sahawa shine gwagwarmaya, shine sahawa, gwagwarmayar da ake yi, ya za su yi su taushe ta. Yanzu a Najeriya ina gwagwarmaya take? Da ka ji gwagwarmaya sai ka ga jahilan gari ke yi, ba su da alaka da addini. Masu addinin ba su iya gwagwarmaya, masu addinin ba su iya gwagwarmaya.
Wani ya ganni a wani taro da aka yi ba daɗewa, ƙarfe 3 dare muka tashi taron, yana da alaƙa da siyasa da sauransu. Sai ya ganna wurin ce, kai gaskiya ba ɗan gwagwarmaya ne kai. Ce ai duk abin da za a kulla gara a kulla muna nan a kulla da mu. Sai wajen 3 dare aka tashi, kuma haka na buga na tafi. To kaji ya yi mamakin taro ne na koli-koli, kawai sai ya ganna a wurin zaune. Ta ina na bullo ni ma dai gani. To mun ce ku je ku shiga, kun ƙi zuwa, ai sai mu je. Inda kun je sai mu zauna a karatu. To yanzu za mu haɗa karatun da zuwa. Ba shi kenan ba? A kun kasa zuwa. To tambaya da nake tun yaushe ake karatun nan, na ce wasu ku su tafi PDP, wasu je APC, wasu je NNPP. Ku wakilciwa addinin musulunci da al'umma. Kuma idan kun tashi zuwa ba dole ka sa gemu ba, ka je baka da gemu, ba dai ka gane karatun ba, ko baka da gemu, wandan ma sake shi. Kawai abin da muke so, idan dama ta same ka, ka zo ka tambaya ya za a yi. Duk iyayenmu malamai suna baka shawara, me ya kamata za a yi, me kuke so a yi, sai mu faɗa maka abin da ya dace a yi. Zuciya Allah yake kallo. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Inna ma nuridu qulubakum wa nuridu a'malakum. Amma matasan mu sun noke. Ni da ban yi zurfi a wa'azin nan ba, to da ba layin nan zan ɗauka ba. Wancan layin gwagwarmaya canza ne. Inda gwagwarmaya take canza ne. Gwagwarmaya baka tsawon rai, amma kana iya ɗan shekara 25 kawo ƙasa amfani ka wuce. Su Sardauna da ake ta magana, akwai wanda shekara 60 cikinsu. Sardauna shekara 50 ko da shida yi, ba wani shekaru suka yi ba. Ya kamata a mutanen mu su yunkura, zaman da muke kadai a masallaci bai iya warware mana matsala. Ana ganewa? Ko ina ya kamata muna da me? Muna da wakilai. Duk abin da ake kulla ana kulla da mu, amma ba sai an cuce mu ba, sai yawan Allah ya isa da surutu a shagon mai shayi. Mafi yawa nan muke karewa, sai Allah ya isa. Tun yaushe aka fito da jam'iyyar matasa? An ce ga jam'iyyar matasa ko ga tafiyar matasa, mutum nawa ne yake ciki da gaske? Wanda yake ciki da gaske ya daga hannun gani. Da gaske, ba wai kawai ka a'a ka kaddara kana ciki ba shi nake magana ba, a'a da gaske kana da alaka da abin da ka yake yi. To masha Allah ga ɗaya. To alhamdulillah an dan samu biyu ko uku. Haka ya kamata? Jama'a kuna ganewa? Ban san jiha nawa na je akan wannan magana ba. Jiha jiha. Su duk abin da zan yi zan yi, in ban yi ban yi. Kuma in gobe na ga abin da ba daidai ba a tafiyar matasa, zan fito in gaya muku cewa ba daidai ake ba. Jama'a muna fahimta? Ku ne matasan. Ko kawai sai lokacin zaɓe ya zo mutum ya ba da wiwi ya ba ku taliya ce ku je ku zaɓe, ku ta ihu kuna zage-zage a titi. Haka ya kamata? Ku dunkule ku ga masallacin nan da za ku dunkule ku ce ku kun dunkule wuri ɗaya, wanda ba ku yi tsammani ba sai kun gan shi ya zo sallar juma'a na. Dan kawai neman ba sallar juma'a ta dan Allah ba ne fa. Kun san gab da zaɓe waɗanda ba a san su a masallaci ba, ba inda ba a kai su ba sallar juma'a. Duk juma'a yau suna bega, gobe su ne 'yan ɗariƙa, jibi sun je na izala, gata sun je na 'yan ba ruwanmu, hai har juma'a 'yan ƙala gata sun je. Saboda neman me? Yanzu ƙuri'a ta wuce suna zuwa masallacin? Wannan masallacin mutum nawa ya zo sallah? Kuna ganewa? Za su ta zuwa. Duk mun sani juma'a ce ta siyasa. Tana nan ana yi, ku bincika. Tana nan ana yi. Ana ganewa? Ni abin da kawai nake faɗakar da mutanenmu shine zama nan gurin mu ta zuba ayatul kursiyu kaɗai bai kai mu. Sai mun tashi tsaye mun yi mai, mun yi aiki. Ni abin da kawai nake so mu gane kenan. Jama'a abin ya wuce haka. Ɗayan biyu ne, ko dai ku tashi ku yaƙi tsarin da makami, ko kuma ku shiga ciki ku karɓe. Kamar yadda muka karanta da ku, ko a nan wurin ba mu kai gurin ba ne, mun karanta dai a wannan littafin. Ko dai mutane, hanyar da ake samun gyara guda biyu ne, ko dai mutane su gyaru, mutanen gari kowa ya gyaru ya zama mutumin kirki, ko kuma gwamnati ta dawo hannun mutanen kirki. Hanya biyu ake samun gyara. Ko mutane su gyaru su zama na ƙwarai, To an samu nasara. Ko kuma gwamnati ta tashi daga hannun wanda ba na ƙwarai ba ta koma hannun na ƙwarai. Sai shi mai magana cikin malaman sai ce, to wane fi sauƙi yanzu, ka gyara mutane fi sauƙi ko gwamnati ta dawo hannun mutanen ƙwarai? So abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Ba wato ba mu shirya ba ne, kuma ba dole sai mun ci amfanin ba. Muna iya abin da 'ya'yanmu za su ci, ko muna so mu mu sha wuya, 'ya'yanmu su sha wuya? Haka ya kamata? Wane shiri kuke yi don kawo sauyi? Yanzu dai ga karatu muna yi, har ana samun yanzu misali ita kanta gwamnati idan ba ta so ka ci zaɓe sai ta ƙirƙiro ɗan adawa, sai ta ba shi kuɗi, wane kai ma je ka tsaya takara. Tare yake fa da masu ci, amma sai ya tsaya takara, sai ya ja mutane ai ta hayaniya, kai sai ka ɗauka ɗan takarar gaske ne, ashe ɗan neman na cefa ne. Nawa aka yi? Duk a karatun nan za mu karanta wannan, bari a je wurin. Shi yasa ban sauri. Fata na shine ku gane, ku gane. Lokacin da na ji ana cewa an fito da tafiyan matasa, har ma an samu wasu matasa, kuma Allah ya taimake mu abin ya faro daga arewa, cewa sun ɗauki ragamar son su kawo sauyi a ƙasar nan. Kawai da na tashi ne tsalle, ba inda na faɗa sai cikin tafiyar tsakiya. Kuma na ce me ake yi? Ni ma ina ciki kusa ne. Duk inda za a tun dai ana ganin ustazu ne ba a son tafiya da ni, aka gano ni ma ina da amfani, dole aka tafi da ni. Ko ba haka ba? To yanzu ana na ana tafiya, ina ma da ce kai ma ka zo, ku ma kun zo, wancan ma sun zo. Abin dole muna da ƙarfi, ba yadda za a yi wasoso ba mu samu ba. Ita kuma gwamnati yadda ka san wasoson almajirai, in kana da ƙarfi ka cin, baka da ƙarfi kwan da yunwa. Haka gwamnati take. Shi yasa aka yi rabon ayyuka a wannan gwamnatin. Rabon ayyuka na farko wasu aka ba su tiriliyan 16, ku aka bakku da bandit, saboda ba ku da yan warwasu. Da yan majalisar ku sun ce san ba mu yadda ba, ba za a baku haka nan ba. Kun bayanci karatu? Matattu kuka aika, dan gaba ku aika masu rai. Matattu kuka aika majalisa, ku aika masu rai. Gida ne na rigima, ba ni na faɗa ba, ka duba Jewish conspiracy, Jewish conspiracy, khatarul yahud, cewa suka yi laqad masaka sarsaruna alwaqiha'u almajalis albarlamaniyati wal idariyati majalis jadaliyya. Suka ce assarsaruna, 'yan surutu, alwaƙiha'u, wawaye, sun mai da majalisar dokoki da majalisar tsare-tsare ta koma majalisa jadaliya, majalisar da ake jidali, ake hayaniya, saboda abin da suke kawowa na mai tsare-tsare da hayaniya a ciki. Cewa kawai aka yi shari'ar musulunci a arewa a ƙara mata ƙarfi, ka duba yadda 'yan kuɗin nan suka tashi da jijiyar wuya kamar a faɗa. Eh, ni ina mamakin turancin 'yan arewa. Kai turancinka na banza ne, neman abinci bai kare musulunci, sai turancin banza. Guda ji Kazaure ke ko Gudaji Kazaure mara turanci ya fi wa arewa amfani akan wasu wanda suke da turanci kamar ya kashe su da banza. Gudaji Kazaure, yawwa, shi yasa kaga Gudaji Kazaure aka yi ƙoƙari aka yadda shi taron dangi. Amma dai ko yanzu ko an karbiri to ai ya mana ƙoƙari, an lura. To kuma a samu wani Gudaji Kazauren ya sake bullowa ba tsammani, can ma wani ya ɓullo, a rasa yadda za a danna wani, a rasa yadda za a danna wancan. In fa abin nan za ku yi, ku yi, in ba za ku yi ba, ku bari. Allah ya gyara zuciyar, bari in samu matsayin tsaya. Wa tashwihi sahawa, da ainihin fenta yan gwagwarmaya, wa darbil haraka, da ƙoƙarin buge wannan ƙungiya. Kuma kowace ƙungiya haka zai faru da ita. Kowace ƙungiya in dai kuna da alaka da addini, wallahi sai an kulla muku sharri. Wa hadha tatarrufun haraki, wannan wani zafin kai ne na kungiyanci fi hadhihi da'awati, a ainihin cikin irin wannan da'awai da'awai da ake samu. Kama annal ghuluwa fi takfiri, haka nan wuce iyaka wajen kafurta wasu, tatarrufun aqadi, wani wuce iyaka ne wajen aqida. Me dai ake so a kawo mana yan uwa? Mu sani cewa ita ƙungiya ko wata jama'a in an yi ta dan ce da'awa, to yana da kyau ta riƙa yin sesa sese, ta san inda za ta tsoma kafa, inda za ta aika 'ya'yanta, inda za ta shiga, inda za ta fita, ta san abin da take yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.